Sunana Sani Garba SK, shahararren ɗan wasan kwaikwayo a Arewa.
Allahu Akbar. Marigayi Sani Garba SK ya yi wata waƙar yabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kafin rasuwarsa mai ratsa zuciya.
So tamkar iska yake.
Duniya kenan, yau in kai ne, to gobe ba kai bane. Haka ma idan yau kana raye, to gobe za ka zama matacce.
Ko yaya ƙofa take.
A cikin satin da ya gabata ne dai aka yi babban rashi a masana'antar Kannywood na rasuwar ɗaya daga cikin tsofaffi kuma jigajigan jarumai da suka ga jiya suka ga yau a cikin masana'antar, wato Sani Garba SK, wanda ya rasu bayan fama da doguwar rashin lafiya.
Daga ta gano ƙofa a zuciya sai ta je ta lafiya.
A baya-bayan nan dai an share sharshe a cikin wannan masana'anta ta Kannywood kamar rashin jaruma Zainab Booth, Ahmad Aliyu Tage, sai kuma wannan lokaci da aka samu rashin Sani Garba SK.
Dabbe hakanan ƙauna da so suke yi wa zuciya.
To shi dai marigayi Sani Garba SK ya kasance jarumi ne kuma mawaƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a lokacin da yake raye yakan je guraren Maulidi domin gabatar da waƙoƙin yabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma SK ya daɗe a cikin wannan hidima ta yin waƙoƙin yabon ma'aikin Allah, sai dai ba kowa ne ya sani ba sai yanzu da ya rasu ake fito da wasu waƙoƙin yabon da ya yi. To yanzu dai za mu saka muku kaɗan daga cikin wani yabo da marigayi Sani SK ɗin ya yi akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji.
Farkon bege na ce, manzo aminta ce, lallai san babu kamar sa duniya an ce.
Lallai san babu kamar sa duniya an ce.
Dan haka ne, dan haka ne, dan haka ne, lallai lallai, dan haka ne, dan haka ne, dan haka ne begensa. Berera wannan bege. Berera wannan bege. Ni ne Sani SK mai san almukutari.
Allah ka samu ga manzo. Allah ka samu ga manzo. Allah ka samu ga manzo almukutari.
Allah ka samu ga manzo. Allah ka samu ga manzo. Allah ka samu ga manzo almukutari.
Ina kira ga matasa da ku tashi ku miƙe domin ku samu abin da za ku yi amfanar da kanku da kuma al'umma Arewa ga baki ɗaya. Sannan ina kira ga mahukunta da kuma masu hannu da shuni da wanda duk ya dace ya taimaka matasan nan su samu abin yi. Saboda haka zaman banza ba namu bane, zaman banza illa ne ga al'umma Arewa ga baki.